Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Lallai bayanai sun gabata akan bleaching, ta inda muka ji ma'anarsa, amfanin fata, me ake amfani da su wajen haɗa mayukan bleaching, sannan mene ne illolin da suke ta'ammale da wannan abubuwan da ake amfani da su wajen haɗa kayan bleaching. Lallai za ku zama shaida ta cewa bleaching na da matuƙar illa, ba iya a fata ba, lallai yana taɓa jika jiki gaba ɗaya. Kenan ya kamata mu kiyaye kanmu da matsalolin bleaching. Idan ‘yan uwa za su tuna, na ce zan faɗi wani mai wanda za ka iya haɗa shi a gida ba tare da ka je shago ka siyo man bleaching ba. Wannan man lallai yana gyara fatan mutum sosai. Kafin in faɗi yadda ake haɗa wannan man, ya kamata in faɗi abubuwan da mutum ya kamata ya tanada kafin ya haɗa wannan man. Na farko, kana buƙatar karas. Na biyu, kana buƙatar man kwakwa ko man habbatus sauda ko kuma man zaitun. Sannan na uku, kana buƙatar aloe vera. Wannan su ne abubuwan da mutum ya kamata ya tanada kacal kafin ya haɗa wannan man da zai riƙa shafawa a maimakon man bleaching, saboda yana gyara fata sosai. Ku biyo ni a magana ta gaba domin jin yadda ake haɗawa. Na bar ku lafiya, sai anjima.